أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Idan masu kallonmu masu girma ana bibiya, la'akari da abubuwan da suka faru ga wannan duniya ta musulunci na shahadan shugaban wato fada da zalunci a Gabas ta Tsakiya, musamman akan zaluncin da ake ma 'yan uwan musulmi Falastinawa, wato Shahid Sayyid Hassan Nasrallah. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi wato juyayi na wannan waƙi'a, ko mu ce wannan hadisa ɗin al'alima. Bayan haka muna tattaunawa ne kamar yadda masu kallo aka riga aka sani akan hikimar auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muka yi magana a zaman da ya gabata akan auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Nana Zainab da abubuwan da wannan aure ɗin ya tattara. Muna fatan za ku biyo mu a yau insha Allahu domin jin ci gaban shi wannan shiri naku na yau, duk da muna ɗauke da sabon unwani insha Allahu za mu yi ishara akan shi. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli na kuma mai albarka.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Na'am, gafarta malam, kamar yadda na yi ishara ga masu kallon mu cewa a zaman da ya gabata mun gama kusan in ce tattaunawa, illa ban san ko su malam suna da wata nukuda ba, amma in babu so kusan dai bayanai sun gabata ga masu kallo akan auren manzo sallallahu alaihi wa sallam da Nana Zainab. Tambayar da muke da ita a yau, gafarta malam, za mu ga cewa akwai hani daga Alkur'ani dangane da wato auren matan manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan rayuwarsa, wato akwai haramci ga dukkan wani mumini akan ya auri matan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Muna son su malam su ƙara mana haske da kuma ƙarin bayani ga masu kallon mu akan wannan matsala ɗin ta haramcin matan manzo sallallahu alaihi wa sallam ga sauran mumini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbala amalakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna ƙoƙari ne mu bayyana hikima ɗin da ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi aure matan da ya aura, wanda kuma mun kawo hikimomin da malamai suka ambata, wanda kuma daga baya muka ɗauki wani ba'ali na cikin matan saboda mu tabbatar da wannan da'awar da muka yi, wanda za mu iya cewa muhimman auraraki ko kuma mu ce auren da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko matan da aka aura, wanda za a iya cewa akwai bahasi da cece kuce akwai, la aƙalla za a iya cewa duka mun buga mafi yawa mun yi ishara da misali a kai.
Na'am.
Su wannan kaga ba buƙatar ya zama cewa mun tsaya a nan mun yi ta magana a kai, wanda tunda akwai abubuwa masu yawa da suke da alaƙa da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da akwai buƙatar ya zama mun tattauna. Wannan ya sa mafi yawan maudu'an nakan yi ƙoƙari ya zama khulasa muka yi muka tafiya zuwa ga sauran maudu'ai.
Na'am.
Wani abin da yake da alaƙa da wannan su abubuwan da kila in akwai wasu ishkaliya akan wani aure da kila ba mu ambata ba, wannan muna da rai da lafiya wani lokaci da wata munasaba ma yi wannan magana ɗin, amma dai fi'lan ya zama cewa mun aje wannan magana ɗin mun tafiya zuwa ga nukta da bahasi na gaba.
Na'am.
Wani abu ne da akwai maɗalabi guda biyu a nan gurin da lazimi ne inda ana so a kammala bahasi akan auren da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, ya zama cewa an yi ishara da nuni ya zuwa ga wannan matsalabin guda biyu.
Na'am.
Abu na farko shine wanda ka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Menene abin da ya sa, me hikima in sa hatta ibir na hana mutane ya zama cewa son aure matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Na'am.
Abu na biyu, me yasa ya zama cewa matan shi sun wuce guda huɗu? Wannan wasu abubuwa ne da wannan bahasi ɗin suna da mahimmanci ya zama cewa mun rufe bahasin maganar hikimar auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya yi da su.
Na'am.
Wannan wani abu ne da ka kalle shi ta janibin al'ummar musulmi, wani lokaci akan yi mishi kallo na ta'abbudi, cewa shikenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce addini ya zo da shi, mun yi imanin, matsala ta wuce. Wani lokaci la za ka ga wasu malamai sukan yi ƙoƙari su fito da hikimomi da suke a ciki, tunda ya danganta daga guri zuwa guri da kuma mutum zuwa mutum. Me hikimar fitowa da wani ba'ali na hikimomin shine, na farko akwai wanda zai zo mishi a ƙwaƙwalwa, musamman ma wanda yana bincike, yana karanta tarihi, ya san cewa akwai waɗanda sun lashe wannan takobin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya za su aure matan shi. Wannan zai zama cewa ɗaya daga cikin abin da zai tambaya shine, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana? Wannan tambaya ta me yasa ba wai bai yana ganin bai kamata ba ne. La, wani abu ne da a matsayin shi na mumini ya san cewa gada'an daidai ne, sawa'un ya iya gano hikimar da take a ciki ko bai iya ganowa ba. Amma sanin hikima ɗin yana da nashi fa'idoji masu yawa. Wani lokaci zai zama la wani abu ne da kawai shi ya zo ma mutum a ƙwaƙwalwar shi sakamakon 'yanci da yake da shi a tunani. Kuma akwai mutanen da suna da wannan, suna so abubuwa su rinka sanin me yasa aka ce a yi su ko aka hana su. Kuma suna da buƙatar wani dalili ne me yasa ɗin nan. Ba wai shi yana so a kawo mishi ayan Alƙur'ani ba ne, la, wannan ya sani cewa dama Allah ya ce kar a yi, amma shi yana so a ɗanyi mai wani bayani ne wanda zai iya gamsuwa da shi. Ba wai bai gamsu da ayar ba, la, ya gamsu da ayar, amma yana da buƙatar wani abu da zai ƙara bayyana mai fa'idojin aya ɗin da kuma fa'idojin hanin wannan aure ɗin.
Domin ƙara samun natsuwa.
Ya kama samun natsuwa, ko kuma mu ce ya samu yaƙini.
A rayuwar shi. Yaƙini.
Wani lokaci zai iya yiwa la yana rayuwa ne a guraren da ana irin wannan tambayoyin. Ana irin wannan tambayoyi ɗin. Illa kawai ya ake bijiro da su, wani lokaci za ka ga wasu sun bijiro da su da surar tambaya, wani lokaci kuma kamar da surar ƙoƙarin nuna cewa musulunci ya zo da wani tsari ne da bai kamata a yi ya zo da wannan tsari ɗin ba.
Na'am.
Wanda a dunkule malamai da dama sun yi ƙoƙari su fito da hikimomi da suke cikin wannan hani ɗin. Wanda musamman ma muka kalli wannan zamanin, wani zai ce mace ta yi aure bayan rasuwan mijinta wani hakki ne nata.
In aka ce wannan ga wata mai haƙƙi an hana ta wannan haƙƙi ɗin, wani abu ne da yana da buƙatar ƙarin bayani da dalilai. Balma muka samu wani wanda ya ƙara ma abin gishiri, wanda mun faɗa mu abin da muke imani da shi, wala Allah zai iya cewa wasu daga cikin matan a ƙananan shekaru suke da shi, me yasa za a ce kada a aure su? Wanda ka ga mu a bahasin mu mun tabbatar ba wani mai ƙananan shekaru alhaƙu wal insafu a wannan lokacin wanda za a ce wai a daidai wannan lokacin tana da ƙananan shekaru bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Bal insafi ma akwai mai ƙananan shekaru daidai da bahasin da muka yi, zaka ce na Ummu Salama ce. Wannan yasa kuma ya zama cewa ita ce ta ƙarshe a tafiyarsu. Wannan kuma wani abu ne ɗabi'i tun da sun girme ta a shekaru. So bayan da wasu suke ƙoƙarin rawajawa ba ne, wannan mun yi ishara da nuni da bahasi ya zuwa gare shi.
Na'am.
So na farko ba wani bahasi ba ne na kila wani ya shigo da cewa suna da ƙananun shekaru, wannan wani bahasi ne da lamu da muke wannan bahasin mu ba mu yarda da wannan ba. So kaga wannan ishkaliyar ƙananun shekaru kaga babu ta mu a gurinmu. Yawwa. Illa akwai abubuwa da abin dubawa ne a wannan bahasi ɗin wanda za a iya cewa hikimomi ne wanda malamai sun yi ishara da nuni ya zuwa a gare shi. Akwai na farko muka kalle shi tunda muna fuskantar da bahasinmu ne ya zuwa ga al'ummar musulmi
Na'am.
waɗanda suka yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yake a ƙarƙashi kuma in ma akwai wani ishkaliya da wani zai iya kawowa, mukan yi ƙoƙari ya zama cewa mun warware.
Na'am.
Abu na farko akwai girmamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cewa wani abu ne da al'umman musulmi mun sani, girmama ma'aiki ɓangare ne daga cikin ɓangaren addini.
Na'am.
Kuma wannan girmamawa ya zuwa gare shi ba ta keɓanta zuwa ga iya lokacin da yake raye ba.
Na'am.
Wannan yasa za ka ga da'iman wa abadan, musamman mu da muka yi imani da mauludi da ire-irenmu, ɗaya daga cikin muna faɗa girmamawa ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Shi bisa la'akari da cewa matan nan dama ba ƙananan shekaru suke da shi ba insafi, balantana bahasin haƙƙi ila akhiral qa'ima ya shigo. Labal wasun su tun ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raye sun yi tsufan da mu'amalar da take shiga tsakanin namiji da mace ba sa buƙatar shi, har sun yafe ma wasu.
Na'am.
So ɗaya daga ciki akwai girmamawa ga ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda wajabcin girmama shi yake a lokacin da yake raye, wannan wajabcin dai har bayan wafatin shi wani abu ne da dukkan al'ummar musulmi sun yarda da shi, girmama ma'aiki.
Na'am.
Ɗaya daga ciki akwai girmamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani abu na farko. Abu na biyu, musulunci yana so wata mas'ala da za ta iya bijirowa nan gaba ya daƙale ta.
Na'am.
Shine babu shakka babu kokwanto sakamakon auren iyayenmu da suka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su zama ababen girmamawa a gurin muminai.
Na'am.
Wannan yasa kuma har yanzu mutane suke ta'amuli da gogayya da su, gogayya da ta'amuli na girmamawa. Wannan yasa Wasu in suna so su ɓata sunan wani ba'alin musulmai sai su zarge shi da menene, ba sa son matan ma'aiki ila akiral ƙa'ima.
Na'am.
Duk wannan me yasa? Saboda sakamakon zaman su matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba su wata kima da daraja a cikin al'umman musulmi. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk wani da yake girmamawa, to in wata ta zama matar wannan da yake girmamawa, sakamakon girman da yake gani na mijinta, ita ma menene zai rinka girmama ta.
Za ta samu wannan.
Musulunci baya so wani ya yi mummunan istifada, amfani da wannan damar. Ta yanda da an ce ya halatta a aure su, to akwai waɗanda ba wai magana bahasi na aure irin wannan da ake tsammani ba, la za su yi aure ne na neman menene?
Suna.
Suna da girma. Saboda haka wanda ya aure wata daga cikinsu zai zama cewa yanzu sakamakon girmamawar da al'umman musulmi suke yi mata, shi ma menene?
Za a samu wannan.
Zai same shi. Ba mujarradin samu ba ne, tunda musulunci ba baya so wai a girmama kowane mumini ba ne. Mummunan amfani da shi. Muka ɗauki misali yaƙin da ya auku tsakanin Nana Aisha da Imam Ali alaihi salam. Waɗanda suka yi amfani da sunan Nana Aisha gurin yaƙi ɗin, me yasa suka iya tara mutanen da suka tara?
Saboda matsayin da take da shi ga musulmi.
Matsayin da kawai tana matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda kowa yana faɗar adadin mutanen da aka kashe. Su wannan da aka ƙaddara ce matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun zama matan wasu, Allah kawai ya san abin da za a fake da sunan wannan a samar mu da al'ummar musulmi shi. Musamman a wancan lokacin barin wannan ƙofa ɗin za ta haifar da ruɗu da saɓani. A bisa la'akari da cewa wannan yasa kuma zai yi yana cikin hikimar da ya zama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun gurin auren mafi yawansu ya zama ba ƙananan shekaru suke da shi ba.
Na'am.
Wannan ne zai ba da dama lokacin da aka ce ba za a aure su ba, so zai zama cewa matsala ta warware, wani ba zai kawo ishkaliyar cewa suna da shekarun da kila suna da buƙatuwa ya zuwa ga auren kuma an hana su ba.
Ƙananan shekaru
Wannan muka yi sama da waɗanda suke ganin cewa la kullum an ci ɗauke musu ma wannan sha'awa ɗin ne. Wannan kaga bahasin mu'ujiza da sauransu zai shigo. La yanzu mu kalle shi mu aje bahasin mu'ujiza, wanda wannan maganar kaga cewa an ɗauke musu tana da buƙatar dalili. La tun farko muka kalli tahlili ɗin za mu ga la ba wani ba ƙananan shekaru suke da shi ba lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya ba. So ɗaya daga cikin hikima ɗin musulunci yana ƙoƙari ya rufe wannan ƙofa ɗin ta kar wasu su yi amfani mummunan amfani da wannan. Wanda kuma duk mutumin da ya bibiyi wancan lokacin ya san wani abu ne da menene za a iya amfani da shi.
zai iya faruwa.
Bal ma ba wai iya wancan lokacin ba, har yanzu wannan abin yana bibiya al'umman musulmi. Wanda ya sa wani lokaci za su zo su ce ma wane kawun muminai ne ila akiril qa'ima. Ta yanda da a kaddara wani ya aure ɗaya daga cikin matan, shi ma yanzu za a ce tun da ya aure uwar muminai shi ma ya koma menene, baban muminai maulana.
Ya zama uban muminai.
So zai zama Allah zai da wannan rigar shi baban muminai ne zai ta abin da ya ga dama kuma a musuluntar da aikin da ya yi. Wannan ba na so in shiga misalsalan wannan. Wani abu ne da duk mutumin da ya karanta tarihinmu na addinin musulunci ya san akwai unwanai wannan, duk tare da cewa musulunci ya assasa mana ƙa'ida cewa matsayi a musulunci ana samun shi ne ta kusanci da Allah Da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Amma kuma wannan bai hana ɗan adam ya samar da wasu ma'aunai. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam har a wannan zamani ɗin.
Mm. Zamani
Za ka ga yana da wasu abubuwa da a ƙwaƙwalwar shi su ne mizani na ba mutane girma da mizani na sauke girma. Wanda babu shakka a cikin al'umman musulmi da an ƙaddara cewa ya halatta a aure su, takariman ga ita mahaifiyar muminai ɗin, shi ma mijinta dole ya zama cewa ya samu wannan.
ya samu wannan girma,
So wannan kuma ko masu mummunan manufa duka za su yi menene?
amfani da ita.
Amfana da wannan. Wanda kaga musulunci yana da buƙatar ya rufe wannan ƙofa ɗin.
Mm.
Hikima ta gaba wacce kuma masu mummunan manufa ɗin da cuta a zuciya sun fahimci cewa musuluncin ya daƙile musu wannan hanya ɗin.
Mm.
Wannan yasa suka ga suna da buƙatar su samar da wata hanya da za su cimma wannan hadafin nasu.
Na'am.
Babu shakka, babu kokwanto, duk mutumin da ya yi karatu a kowace makaranta yake, ma damar ma'abuci karatu ne a ruwayoyi, kuma ya bari ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki, zai kai ga yaƙini akwai ruwayoyin da an shiga gidan ma'aiki da ba buƙatar shiga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Illa kawai akwai abu na zahiri da za ka galla wanda a tashin farko za su ce ma ai koya ma mutane addini ake yi.
Na'am.
Amma akwai wani abu da yake a bayan ƙasa ko kuma bayan labule, shine ƙoƙarin sauke muƙami da matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Da wani abu har a wannan zamanin duk wanda yake harkan malanta da ɗalibta, malanta da ɗalibta ina nufin wanda yake warware ma mutane matsalolinsu na addini.
Mm.
In an zo bahasi akan cewa abu kaza ya halatta ko bai halatta ba, ko da ko muƙaddara matan malamin za a tambaya, ba zuwa ake a ce mata malam yana kaza ba ko ya yi kaza ba. Ita ma in za ta ba da amsa ba ta da buƙatar ta ce malam ma yana yin kaza.
Mm.
La, kawai abu kaza halal ne, eh halal ne. Kuma yanzu za a haka ake bayanan nan. Wa illa ba wani malamin da in ya zo bayanin wasu abubuwan da suke da alaƙa da zamantakewa ta aure zai rinka cewa shi ma kaza yake, shi ma kaza yake, matar shi kaza take, ila akarul qa'ima.
Na'am.
Illa kawai ɗaya daga cikin hikimar hana aurensu, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya rufe wannan ƙofa. Saboda da an buɗe wannan ƙofar a yanzu ma cikin an rufe ta, aka ƙirƙira muna waɗannan ruwayoyin, wani lokaci da sunan koya addini, wani lokaci kana kallon su kasan hadafi shine sauke muƙami da matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa
Da ba a rufe wannan ƙofar ba, da an zo an yi ma mutane, mutane sun zo sun ƙara tabbatar ma da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne kamar kowa.
Mm. Kamar yadda wasu suke da'awa.
Bal ma za su iya ce ma akwai mutanen da sun fi shi. Kuma ɗaya daga cikin guraren da za a iya ruguza ƙiman mutum da darajar shi akwai irin wannan. Da lokacin da ya zama cewa sun zo sun yi tafkiki gidan ma'aiki, cewa akwai janibin shi na ruhi, akwai janibin shi na zaman shi mutum. Wanda mu ma ba ma inkarin wannan. Akwai abubuwan da yake suna da alaƙa da gaibi, akwai abubuwan da yake kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi ya tafi akan tsarin yadda ɗan adam suke tafiya. Illa kawai in aka zo wasu za su yi janibin wahayi su riƙe shi, kamar yadda kuma akwai wani ba'alin musulmi da suke faɗar haka. Janibin abin da ya shafi zaman shi ya tafi akan ƙa'idar ɗan adam, A wannan guraren za su fake da wannan in aka halatta auren shi, auren matan shi, ya zama cewa sun shiga Allah kawai ya san abin da za su sama ma al'ummar musulmi. Wannan kuma mutum ya sawwaro shi, ni ba zan iya buga misalsalan abin da za a iya sawwarawa ba, amma na san masu kallo na za su iya fahimtar me nake so in isar da shi.
Na'am.
Wani abu ne da mutane wasu za su yi mummunan amfani da shi. Kuma tun a wancan lokacin akwai abubuwan da suke ishara da nuni da cewa masu cuta a zuciya za su iya wannan mummunan amfani. Matsalar shibda zai tsaya ya iya wancan lokacin, la za a zo a ruguza addinin musuluncin da shi. So musamman ma waɗanda kuma in muka kalli ruwayoyin da suke wannan ishara, duk wannan tambayoyin da ake yi ɗin duk sun lura da cewa addini yana so ya rufe wannan ƙofar. Wannan yasa suka ga tun da an rufe wannan ƙofar, bari mu zo mu samar da wasu matsalolin a cikin addini su goge haushinsu ta wannan janibin, amma da sunan yanzu ana wa mutane bayanin hukuncin addini ne. Da yadda wani lokaci in ka yi magana me yasa aka ruwaici wannan ruwayar, za a ce to ai dama ba wacce ta dace da ta yi irin wannan bayanin a gidan ma'aiki in ba wance ba, ila akirul ka'ima, da wasu uzurori na wani lokaci shekaru kaɗan ila akirul ka'ima, wanda bincike da dalili baya tabbatar da wannan alhaku wal insaf.
Na'am.
Ta yadda da a ce an buɗe wannan hanya ɗin, karisa da musibar da za a haifar ma al'umman musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya san iyakar shi. Kuma wannan wani abu ne da in ka kalli rayuwar ɗan adam yana aukuwa, musamman wanda suke auren zawarawa. Wani lokaci za ka ga akwai zantunan da suke fitowa a bakinsu mabambanta. Su wani abu ne da in aka bar ƙofa ɗin, wasu za su yi mummunan
Amfani.
amfani da shi gurin ƙoƙari su yi mana tafkiki, su raba tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a janibin wahayi da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a janibi na mutum. Wanda kuma ruguza janibin shi na mutum, to ruguza janibin menene? Wahayin shi.
Wahayi ne.
Wannan yasa ko yanzu duk waɗanda suka ɗauka wannan bambanci akwai wannan bambanci, za ka ga abubuwan da za su iya faɗa a kan shi wanda bai yarda da wannan ba, ba zai iya faɗar su ba, kuma ba zai yi ya yi imani da su ba, balantana ma har ya zama ya yi imani ya zo yana faɗa.
Na'am. Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya.
To ba damuwa Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta. Muna tattaunawa ne akan wato hikimar haramcin auren matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fata za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri naku na yau har izuwa ƙarshen shi insha Allah. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Na'am, insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu inda suka tsaya.
Wato Malam Shamsu, muna ƙoƙari ne mu bayyana wani ba'ali na abin da malamai suka ambata, kuma insafi ba wani abu ba ne da za ka iya cewa in ka kalli mutum da abubuwa da na tarihi da aka rubuta ba za ka iya tabbatar da abin da suka faɗa ba. La wani abu ne da yana da ƙarinoni insafi na da za ka iya tabbatar da waɗannan hikimomin da malamai suka ambata.
Na'am.
Wanda kamar yadda muka ambata, ba muna so ya zama mun ambata duk abin da malamai suka ambata ba, tunda kamar yadda nake faɗa miraran wa tikraran, tilkal amsal nadribuha.
Linnas.
Abu na gaba shine wani abu ne da zai samar da buɗe ƙofa na wata mas'ala ta siyasa Da kuma amma haka an rufe wannan ƙofa ɗin, mun yi ta fama da matsalolin siyasa ɗin nan. Ta yadda in aka yi wasa zai iya yiwuwa ɗaya daga cikin ma'aunai na mutum in an tashi zaɓen wane ne zai zama shugaban al'umman musulmi, in aka ce ga wani ya aure matar ma'aiki, za a iya cewa kila yanzu tun da ya auri matar shi, wannan yana nuna ya halatta menene?
Ya shugabanci
Ya shugabanci al'umma. Wannan yasa kuma ka lura duk wani wanda aka goya ma baya a siyasa, to in yana da wata alaƙa da wani da alaƙar za ta tike ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaga ana ƙoƙarin menene? Bayyana wannan matsayi ɗin. Yanzu ka ɗauki Abdullahi ibn Zubair, yana da wahala malamai su zo bahasi a kai baka ji sun danganta shi da wace ce ba, Nana Aisha ba. To da a kaddara akwai wani da ya auri matan nan, wannan za a ce kila ɗan yayarta ne, wannan yasa ya samu sharafi, to ina ga wanda za a ce ya zama mijinta, Wala Shamsu.
Na'am. Shi ya fi aulawiya.
Kaga so kaga zai zama cewa an fake da wannan. Kaga wanda ko yanzu da shekarun baya da muka yi magana akan abin da yake da alaka da Banu Umayya, sai da aka yi ta taro muna cewa ai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je gidan ya yi aure ila akirul qa'ima. Wannan wani abu ne da Allah ya sani cewa kwakwale ba iya wancan zamanin ba, la wani abu ne da Allah ya sani in aka buɗe shi to zai bar ma al'umman musulmi da musuluncin matsaloli, wanda nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya san menene zai auku sakamakon wannan, ta yanda zai zama an ba shi shar'iyya ta siyasa. So kuma daidai wancan lokacin ya zama ya samu wannan shar'iyya ta siyasa, wannan yana nuna zai samu shar'iyya ta menene? Jan al'umman musulmi. Wanda musulunci yana so ya ce shugaba a musulunci, musamman mu a bayanin da abin da muka yi imani da shi, shugabanci a musulunci ci gaban shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Saboda haka wanda zai zama cewa ya ci gaba da wannan aiki yana da buƙatar ya tattara wasu sifofi
irin na ma'aiki sallallahu alaihi
la aƙalla kusa da na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yadda zai zama ba wani abu ne da za a ce nasaba ba ko kuma dangantaka ba. Wannan yasa Ahlul Baita alaihi salam muna faɗa da muke cewa manzon Allah ya ce a bi su kuma muke riko da su, ba muna riko da su ba ne mujarradin suna da alaka da jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wa illa in dalili shine riko da su saboda suna jinin ma'aiki, wannan yana nuna duk wani jinin ma'aiki a duniyan nan kana da buƙatar menene? Ka yi riko da shi.
Da kuma akasi ba haka.
La, ba zai yiwu ba.
Wasu ɗaya keɓantattun mutane ne a cikinsu.
Wannan yasa muka ce Ahlul baiti ba duka jinin muke nufi ba, la wasu ɗaiɗaiku ne zaɓaɓɓu malamai. In muka yi yaren malaman sunna, su ne ahlul baitin da manzon Allah yake cewa jirgin Annabi Nuhu ne wanda ya hau ya tsira. Suna da wasu sifofi ne da duk riko da su yake zama sabbaba wannan cewa mutum ya tsallake jirgin Annabi Nuhu.
Wanda su kansu sauran jinin manzan Allah ɗin wajibi ne su bi su.
Wajibi ne su ma su bi waɗannan. So wannan kaga ma'auni na musulunci ma'auni ne na cancanta da kuma mawazin ɗin da addini ya kawo, wanda buɗe babin wannan auren zai samar da menene? Zai ƙara ma waɗannan abubuwan da dama akwai su, tunda har yanzu za ka ga nan da can ana faɗar su. Kuma ba iya wai wancan lokacin ba, la har a yanzu a wannan lokacin duk waɗanda suke da wani mutum da suke girmamawa su kalla su gani, za ka ga matar shi abin menene?
Girmamawa ce.
Gidan da ɗan shi ya tafi ya aure, shi ma gidan nan ya samu menene?
Girmamawa.
Sharafi.
So za ka ga duk wani abu da ya danganci wannan gidan, za ka ga menene an ba shi sharafi. Shi a musulunci me yake so ya dakale? Ba ba shi sharafi ba, amma a samar da wani abu da yanzu ya ba shi shar'iyya in mun yi yaren ɗalibai. Wato ya musuluntar da ayyukan shi da ra'ayoyin shi da tunane-tunanen shi. Wani abin da musulunci yake so ya rufe. Kuma a ɗabi'ar da mutum ya gina a kanta ta girmama waɗannan abubuwan, wani lokaci musamman ɗaiɗaikun mutane da kuma su ne mafi yawa a cikin al'umma, ba sa bambancewa tsakanin wannan girmamawa ɗin da kuma shar'antar da ayyukan waɗanda suke da alaƙa da shi. Ba a bambantawa. Kuma har yanzu ana fama da wannan matsalar. Har yanzu ba kuma iya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba da yake shine ƙarshe a cikin al'ummar musulmi in ka kai babin girmamawa ba. La, ka kalli rayuwar mu ta yau da kullum. Bal ma wani lokaci ba wai ka daina maganar irin wannan. La, wani lokaci kila ko wani nau'in wani abu malamin yake so, za ka ga muridan shi da masoyan shi su ma sun fara soyayya da wannan abin. Ko da abinci ne ko madan. Me yasa tasirin wannan? So da za a kaddara ya rasu, kila ana ƙoƙarin kila a cewa zai maye gurbin shi, sai aka ga matar shi ta auri wani. Za a ce gashi nan manuniya ta nuna ina ne hanya take. Saboda yanzu duk za su ɗauko wannan ƙadasa ɗin da wannan matsayin nashi, su dama su matar tana da shi. Yanzu za a ɗauko a ba menene?
A ba mijinta.
A ba mijin da ya aure ta. Saboda haka an ba shi menene? Shar'iyya mun yi yaren ɗalibai. Wanda musulunci yana so ya rufe wannan ƙofar, kuma ya rufe ta kuma ta rufu. Wannan yasa sai dai a yi kame-kame, wanda da a ce an buɗe wannan ƙofa ɗin da abin da zai biyo baya Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya sani.
Na'am.
Ya ƙarshe. So wannan ababen ambata wani ba'ali ne na abin da su masana ɗin suka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Na'am.
Wanda mujaddadan na faɗa ma akwai wanda zai kawo iskaliyar ƙananan shekaru, mun faɗa la mu ba ma cikin waɗanda muka yi imani da su.
Na'am.
So wani abu ne da su ma matan tun kafin su shigo gidan sun san gida ne da yana tattare da jarabawa. Wannan yasa mun karanta abin da Nana Ummu Salama a ta faɗa. So guri ne da yana tattare da kima da matsayi, kuma yana da nashi jarabawa.
Jarabawa.
Musamman ma a musulunci za ka ga wasu abubuwan da ake keɓance ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da su mafi yawa za ka ga na sa mishi aiki ne. Ba irin lissafin kila a ce yanzu ga shugaba ba, amma duk abin da yake na jin daɗi shi ake ba shi ba. La, za ka ga abubuwa ne na menene nauyi ne shi za ka ga ya keɓanta da shi. Daga nan za mu gangaro maganar cewa me yasa aka ba shi damar ya auri mata tara ko sama da huɗu, mu ce sama da huɗu. Wannan mu muna da wani abu na farko da ya bambanta mu da wani ba'alin mahanga da wasu suka gina a kai. Tashin farko wasu sun ɗauka cewa kamar shi tun farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan damar ne, amma sauran al'umman musulmi aka tsaida su daga huɗu. Amma shi aka ce mishi saboda bayanan da muka yi a baya shi zai iya wuce huɗu. Wanda tashin farko mafi yawa abin da yake zuwa a ƙwaƙwalwa a gurin mutanenmu shine wannan. Wannan yasa su ma maƙiya addinin da suke ta magana sai suka ba wannan wata mummunan ma'ana.
Bal wani lokaci ma za ka ga wani ba'alin musulmin a kaikaice zai iya faɗin wani abu da kana tsaya ka kalle shi ka san cewa menene zagi ne da cin mutunci. Insafi bai bambanta da abin da waɗancan suke faɗa ba, illa bambanci su waɗancan ba su yi imani da ma'aiki ba, saboda haka za su iya amfani da munanan kalmomi.
Na'am. Mm.
Shi kuma la aƙalla zai iya ma yin salati ila akirul qa'ima ya faɗi abin da zai faɗa.
Na'am.
Wanda kuma wani lokaci ma la'asaf shadida har da a guraren mu haka ji akwai masu faɗa irin waɗannan zantuka ɗin. Illa ko wani lokaci mutum ba ɗalibi ba ne ba zai gano, ba zai yi fashin baƙin cewa eh wannan mummuna ba ne fa. Tunda wani lokaci zai zama zai nuna matasa ne cewa ga yanda ya kamata ku kasance a rayuwa aure.
Mm.
Akwai misalsalan zantukan da zaka ji suna faɗar su waɗanda insafi ba su kyautu da dacewa ba. Almuhimmu mu abin da muka yi imani da shi shine lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure matan da ya aura, babu fa bahasin cewa an tsaida aure zuwa mata huɗu.
Mm. To ayan da ta ƙayyade ma muminai adadin mata a lokacin bata sauka ba kenan.
La, ba ta sauka ba.
Mm.
Saboda haka daidai wannan lokacin ƙara'in da dalilai suna tabbatar da cewa dama al'adar Larabawa ce a wancan lokacin.
Mm.
Wannan yasa a muƙaddimar zaman mu na faɗa ɗaya daga cikin musulunci yana so ya kashe wannan al'adar ne wani guri wani gefe kuma ya yi mata menene dajiya, ya taƙaita ta.
Mm.
So shi mun tashi bahasi kar mu kalli yanzu, da muna da buƙatar mu koma wancan zamani ɗin.
Zamani.
Ta yadda ƙara'in da dalilai na tarihi suna nuna wasu suna da matan da sun fi waɗannan yawa ɗin. Illa menene bambancin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran sahabbai muminai? Menene shi khasiyar da aka yi mishi da keɓance shi? Shine bayan an taƙaita matan zuwa huɗu, shi aka ce kar ya saki nashi.
Mm.
Me yasa? Ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin da muka ambata a baya za su dawo yanzu a nan.
Mm.
Da ma damar aka ce ya rabu da su wasu sa aura, wannan yana nuna bayan tafiyar shi me yasa za a ce ba za su aure su ba.
Mm.
So bambanci ba shine wai shi an ce ya yi tara ba ko 11 ba ko duk ko adadin da ya so ba. Su kuma sauran mumine aka ce dole su tsaya a huɗu ba. Lala, wannan ayar da ta ce a tsaya a huɗu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi auren shi ne kafin saukar ayar takaicewa ɗin. Kuma daidai wannan lokacin sauran al'umman musulmi suna da mata fiye da wannan adadi ɗin.
Mm.
Illa kawai addini yana so ya taƙaita wannan al'ada ɗin ta Larabawa, ya yi mata garan bawul in sa hatta biyar.
Mm.
Wanda kuma wani abu ne da yana da rawar shi da yake takawa sosan gasken gaske a gurin ci gaban al'umma ila akiril qa'im. Almuhimmu shi khasiyya ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da ita ba shine shi an ba shi damar ya aura sama da huɗu ba bayan ayar hana auren hudun ta sauka ba. La, shi bayan saukata shi ba a ce ya rabu da nashi ba.
Mm.
Wannan kuma akwai malaman da suka ce mu zo mu koma ma ayan nan da ta ce ai aure mata huɗu, a tsaya iya huɗu.
Na'am.
Ba ayar tana cewa a aura ba, la, mutum zai iya aura. A tsaya iya mata huɗu, mu gani yaushe ta sauka, mu ga a daidai da tarihi matar ma'aiki ta ƙarshe da ya aura kuma yaushe ya aure ta.
Mm.
Malaman nan suke cewa muka zo muka yi bincike ya tabbatar da cewa lokacin da wannan ayar ta sauka, to ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gabaki ɗaya ya gama auren da ya yi.
Mm.
Da ba wai wani abu ba ne da dama akwai ayar aka ce shi yana da zaɓi ya wuce sama da wannan.
Ya ci gaba.
La,
Mm.
duk auren da ya yi, ya yi ne kafin saukan menene wannan aya ɗin.
Wannan aya.
Wannan kuma a bisa ɗabi'a lokacin da aka ce haramun ne a auri matan shi bayan baya nan, wannan bai ɗariƙin aula in yana nan.
In yana raye.
Musamman muka kalli babin farko na takrimi da girmamawa.
Mm.
Muka kalli babi na biyu, wasu za su zo su kawo ma muminai shakku da ruɗani cewa a karɓar wahayi ne, amma a guri kaza da kaza da kaza za su kirkira wasu musibai da za su menene taɓa imanin al'umma. Sai aka ce nashi kar ya sake su. So in akwai wata khasiya ƙari akan wannan, shi in za mu yi dalla-dalla wani lokaci musamman a irin gurarenmu sukan ɗauki tara mata da yawa kamar wani nau'i ne na ni'ima, da wannan yasa za ka gan an yi magana sukan tafi zuwa aljanna akwai yan hurul ini 70 80 ila akiril ka'ima. Wannan insafi yana da alaƙa da zahiniyar mu da akalaniyar mu da ƙwaƙwalwar da muka gino a kai.
Mm.
Amma a wasu gurare fa su fa ba sa ganin wannan, ganin suke yi fa an ba mutum jarabawa fa wallahi babba.
Mm.
Tunda wannan adadin na huɗu ma wani ganin yake yi ya zai kula da guda huɗu ɗin nan, balantana a ce mashi an ce ya auri sama da hudun nan.
Mm.
So shi in muna wani lokaci wasu sukan kalle shi a wannan janibin zihiniya ɗin mutanenmu, da wani lokaci akan gan shi kamar wani abu ne mai sauƙi, wanda yanzu a halin da ake ciki iya kula da su maulana, iya tattalin arzikin da mutum zai kula da su, a ce yanzu gashi an zo an bashi, yanzu duk wasu rigimar da wasu ake yi da cewa rayuwa ta yi tsada ta yi zafi, za ka ga wani duka bai wuce mata ɗaya yake da ita ko guda biyu. Amma malam Shamsu, ga kaddara da tara yake da su malam.
Na'am.
Kaddara da guda tara ne ya zai rayu ɗin nan. So ɗawainiya ce insafi in za mu faɗi gaskiya.
Zai nauyi.
Balantana a mahanga ta addini ɗawainiya ce insafi.
In dai mutum zai ba da haƙƙi kamar yadda ya dace da kyautatuwa.
Ma damar kuma wannan dole ne ga mumini ya sauke wannan hakkin. So kuma kowannen mu an ce za a tambaye shi gobe a kiyama akan mata ɗayan da yake da shi da 'ya'yan shi da yake da shi guda uku, malam Shamsu.
Iyalin shi.
Wannan na magana akan masu mata ɗaya da masu 'ya'ya guda uku. Iya wannan hisabin a gobe kiyama Allah ya sa ka gaba zai yi ma hisabin ta da hisabin wannan 'ya'yan. Ai ba irin nan duniya ba ne da za ka zo kana ce mutane nauyin da Allah ya ɗora ma ka sauke ba. Gobe kiyama Allah ya san ka sauke ko ba ka sauke ba. Kai ka saurara wannan hisabin. So ka kaddara za a yi ma hisabin guda tara malam Shamsu.
Mm.
So wannan aiki ne,
Mm. To mas'uliya ce, nauyi ne sosai.
mas'uliya ce, nauyi ne. Kuma wannan shine haƙiƙani a mahangar addini, wanda yasa kuma kowa yana faɗa, makarantar kowa ana faɗa, kowane mutum mas'ulun ne menene an ra'iyatihi.
An ra'iyatihi.
Ya su wane ne ra'iyarka? Ai kai ba shugaban ƙasa ba ne. Ya za a yi kowa ya zama mas'ulun an ra'iyatihi? Ƙarshe in aka zo ra'iyarka su wane ne?
Familinka, iyalinka.
In familinka ne malam. So wani abu ne, nau'i ne na nauyi ne, wanda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya ɗauki wannan a nauyi ɗin. So wannan a dunƙule malaman nan suke cewa kuma a koma ma tarihin nan. Da wasu suna cewa Nana Maimuna ce ya zama cewa ta ƙarshe da ya aura,
Mm.
wanda ya aure ta ne a shekara ta 7 bayan hijira kamar yadda suka yi bayani.
Mm.
Wanda cewa wannan aya daidai wannan lokacin ba ta sauka ba, ayar da take cewa a tsaya ga mata huɗu ba.
Mm.
Yaushe ta sauka? Bayan wannan lokacin. So mas'uliya ce Da nauyi, musamman ma in muka yi la'akari da shi nauyin da yake a kan shi na shiryar da mutane da kuma addinin nan wani abu ne da ana so ya wanzu har ya zuwa tashin kiyama.
Na'am.
Ga maƙiya sun sanya shi gaba
Na cikin gida da na waje.
na cikin gida da na waje. A na cikin gida munafukai.
Mm.
Al'umman musulmi ana ƙoƙarin ya za a yi su zama mutane daidaitattu da za su iya tafiyar da addini ɗin nan. Duka tattara waɗannan abubuwan da aka faɗa da wannan nauyin da maƙiya suna ƙoƙarin ganin bayan shi ta kowane irin hali.
Mm.
So in ka haɗa shi da wannan nauyin na matan shi da yake da su, za ka ga wani aiki ne ba na wasa ba.
Mm.
Shi duka kau da kai da kulawa da su ila akiril ƙa'ima. La ka sawwara mas'uliya da nauyi wanda Allah da kanshi sai da ya ce mai sanulki alaika qawlan thaqila.
Ƙaulan thaqila.
Duk abin da Allah ya ce yana da nauyi, bawa ya yake ke tsammanin shi. So wannan wani abu ne da yana ishara da nuni da wani bahasi ne na menene nauyi.
Mm.
Khasiya ce da aka keɓance shi da ita, amma baɗininta da zahirinta menene?
Nauyi ne.
Nauyi ne insafi. In za mu aje ƙwaƙwalwa irin na wasu Hausawa, nauyi ne insafi, alhaƙu wal insafu. Ɗawainiya ce.
Mm.
Kuma duk mai iyalin ya sani cewa kulawa da iyali har a irin namu da na masu kwatantawa duka menene? Ɗawainiya ce malam.
Na'am.
Su wannan wani abu ne, saboda haka shi ba wai an ba shi damar ya aure huɗu ba ne, sama da huɗu ba aka tsakaita mumini lala. Ya aure su ne kafin a saukar da ayar takaita huɗu ɗin nan.
Mm.
Bayan an saukar da aya, shi nashi aka ce ya ci gaba da riƙe wannan nauyi ɗin da yake a kan shi. Wanda kuma duk cikarsu akwai dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala tun farko ya bar shi ya yi wannan auren, tare da cewa ya san akwai nauyi ɗin.
Mm.
Amma maslaha ɗin addini tana hukuntawa ya yi auren kuma ya ci gaba da riƙe su.
Mm.
So wannan akwai dalilai da dama da malamai suka kawo wanda ba ma da buƙatar mu shiga waɗannan bahasoshin. Da wannan ne zai zama cewa abin da yake da alaƙa da hikima na auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zama cewa mun kammala shi. Wannan ne zai ba mu dama mu tafiya zuwa ga maudu'i na gaba mai faɗi, wanda kuma akwai bahasi a kai, shine yaƙoƙin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi.
Na'am.
Wannan wani abu ne da shi ma alhaƙu wal insafu za ka ga wani lokaci kawai akan kalle su ne kallo na sama-sama. Wani lokaci zai zama cewa an yi musu munanan fahimta. Wani lokaci yana da alaƙa da yadda mu kanmu al'umman musulmi muka yi bayanin su. Daga nan ne yadda muka bayyana su zai ba maƙiya musulunci dama na ya za su kalli al'amari ɗin.
Mm.
Wannan ya sa har a wannan zamanin aka zo aka samar muna da wani abu mai suna ta'addanci, ta yadda wani lokaci za ka ga duk gurin da aka yi magana ta'addanci sai ka ga ana ƙoƙarin jingina shi da al'umman musulmi.
Musulmi.
Kuma da'iman maƙiyan ƙoƙarin da suke su nuna cewa musulunci ne yake da wannan matsala ɗin. Wanda ma al'asafi shadid wani lokaci za ka ga wani ba'alin al'umman musulmin sai su yi abin da ya yi kama da cewa suna tabbatar da wannan mahanga ɗin. Wanda muna da buƙatar mu kalli shi ƙadiyar wannan yaƙoƙin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba iya kawai Mu zo mu ce an yaƙin Badar, Uhud ila akhir alqa'ima ba, me ya faru a ciki bala muna da buƙatar mu yi fashin baki akan asasin mahangar addini da mahanga Alƙur'ani, mu fara da shi kafin mu zo maganar ruwayoyi akan abin da zai zama cewa menene mahangar addini akan istilahin da a addinin Musulunci muke kira da jihadi. Ya Alƙur'ani ya yi ta'amuli da gogayya da shi. Wannan ne muka iya gano mahangar Alƙur'ani a kai. So wannan ne zai ba mu damar mu iya fahimtar yaƙoƙi da suka auku a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Kafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, duk da yake mun kun ɗauko bayani akan sabon maudu'i na jihadin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Labarin mu ai muƙaddima ce, Malam Shamsu, muna da rai da lafiya zama mai zuwa.
Insha Allah idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zahiri kamun mu je hutun rabin lokaci mun fara tattaunawa ne akan abin da ya shafi jihadin manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna sauraron kiraye-kirayenku da kuma wato bayananku masu albarka daga wannan lokaci. Ina so in ce lokacinku ne na kira da turo saƙonni. Insha Allah muna sauraron kiraye-kirayenku da saƙonninku. Za mu ɗora da su malam kamun kiraye-kirayenku da saƙonninku insha Allah. Akarmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Na'am. Zahiri kun fara magana akan ko in ce shimfiɗa akan shi wannan sabon maudu'i ɗin da kuka buɗe na jihadin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai muka je hutun rabin lokaci. Insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu inda suka tsaya.
Yau shi abin da nake ƙoƙari in isar cewa muna so mu fahimci menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a wannan yaƙoƙin. Muna da buƙatar mu koma ma Alƙur'ani mu fahimci menene ya Alƙur'ani ya kalli jihadin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma mun yi yaren Hausa yaƙoƙin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Wanda kuma ba iya kawai zai samu mu iya fahimtar wancan ba, mu warware ƙalubale na masu hari akan musulunci da wannan jihadin da yake a musulunci. Labal har a wannan zamanin da muke rayuwa wani abu ne da zai zame muna fitila da haske.
Na'am.
Musamman muka kalli aya Alƙur'ani, za mu iya cewa sababi na farko da Alƙur'ani ya faɗa na yin jihadi wani abu ne da yanzu a duniya za ka iya cewa wata ƙa'ida ce tabbatatta. Shine kariya, kare kai. Kare.
Kare kai, gafarta malam, akwai buƙatan buɗe wannan kalma ɗin.
Zan buɗa shi, Malam Shamsu, sosai sosai.
Na'am.
Shi ɗabi'ar ɗan adam ne, in aka bar shi ba tare da ƙa'ida ba, musamman wanda bai yi imani da akwai lahira ba, so zai yana da wasu gurace-gurace da yake da su a rayuwar shi da zai yi ƙoƙarin shimfiɗa shi a doron ƙasa.
Na'am.
Balma wani lokaci wani abu ne yake so ya samar da in ka tsaya ka kalle shi kawai za ka ga ya yi kama da takabburanci kawai da jiberanci.
Wanda rashin samar da ƙa'idan mutum yana da haƙƙi ya kare kanshi, to zai zama cewa an buɗe ƙofar ɓarna. Wannan kuma wani ƙa'ida ce da duniya yanzu a kanta ta ginu. Ko da ko za a bata mummunan ma'ana. Saboda yanzu don mai bibiyar siyasar duniya ya san ana amfani da ita ne da a mummunan ma'ana. Balma wani lokaci gurin da ya kamata a ɗabbaƙa ta sai a ɗauke ta a kai ta gurin da ba nan ya kamata a ɗabbaƙa ba. Yanzu bari in buga misali, Malam Shamsu.
Na'am.
Mutum ne yake da gidan shi ɗaki guda huɗu. Sai wani ya zo ya shigo a gidan nan nashi. Bari in buga wani misali mai sauƙi.
Na'am.
Misali, muƙaddara akwai wani jinin Abu Lahab. Wannan misali ne zan buga. Ya yo ƙaura daga Makka sai ya je ƙasashen Afirka ya tare a can. Tun wancan zamani, wannan mujarradin misali ne. Ya yi aure a can, ya haifafa ta yadda wani ba'alin 'ya'yan shi da aka rarraba su a ƙasashenmu. Wani ba'alin 'ya'yan shi suka zama 'yan Najeriya, wasu suna Nijar, wasu Ghana, wasu Cameroon, wasu Burkina Faso, ila akhirar ƙa'ima a kowace ɓangare a cikin
ƙasashen Afirka.
Ƙasashen Afirka akwai su. Kuma suka zo har zamanin da an riga an raba ƙasashe ta yadda sun zama menene? 'Yan ƙasashenmu. Wannan misali nake bugawa.
Na'am.
Muƙaddara gidan su ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayyananne ne gashi yanzu haka a Makka. Kawai dai sai su haɗa kansu su ce na ko'ina su tattaru, tunda asalinsu daga Abu Lahab ne, Abu Lahab kuma mutumin Makka ne, kuma jinin ma'aiki ne, sai su je su ta yanzu kaɗa'an tabbas duk cikarsu sun koma 'yan menene? 'Yan Saudiya. Akwai wani malami da a duniyan nan yake faɗa wannan ra'ayin? Da suka gama tattarawa, yanzu lokacin da suka ce duk cikarsu za su shiga Saudiya, me gwamnatin Saudiya za ta ce? Ta ya aka yi kuka zama 'yan Saudiya? Za su ce tala-tala ya mu jikokin Abu Lahab ne. Yanzu daidai da lissafin hankali, har da malamai da suke ta surutu wasu yanzu, me za su ce? Za su yanzu dole Saudiya ta karɓe su, su 'yan ƙasa ne, za su shiga ƙasar Saudiya, ba sa buƙatar fasfot, ba sa buƙatar biza. Akwai wani mai hankali da a duniyan nan zai wannan lissafin?
La.
Da suka gama tattarawa, wannan na buga misali ne, da suka gama tattaruwa ga su da yawan gaske, suka je rabin Saudiya suka kama ta zama tasu. Yanzu dan Allah dan Annabi, a ƙa'ida me suka yi? Mamaya.
Mamaya suka yi.
Bayan sun gama kamawa, aka zo rigima ta tashi, aka ce ya za a yi? Ai asali jikokin Abu Lahab ne. Yanzu tun da sun riga sun zo a yi haƙuri, misali nake badawa, aka raba, misali aka raba biyu, aka ba su rabi. Bayan an ba su rabi ɗin nan, sai ya zama cewa yanzu me suke yi? A rabin da ya rage ma sauran Larabawan ƙoƙari suke yi menene?
Ya dawo hannunsu.
Ya dawo hannunsu.
Su tada sauran Larabawan.
Su tada sauran Larabawan mana. Duk wani guri na tattalin arziki yana da buƙatar ya dawo hannunsu. Da a haka sunansu menene? Suna da haƙƙi. Yanzu Saudiya su yi magana, sunan shi menene? Ta da zaune tsaye ila akirul qa'ima.
Da wani dalili tale-tale asalin su jikokin wane ne?
Abu Lahab.
Lokacin da Saudiya ta motsa, sai a zo a ce waɗannan jikokin Abu Lahab suna da haƙƙi ba su kare kansu. Dan Allah dan Annabi, a haƙiƙanin gaskiya wa yake da haƙƙin kare kai daidai da lissafi na wannan zamani ɗin da lissafin hankali?
'Yan asalin ƙasar da tun asali suna nan ba su ɗaga ba, ba waɗanda suka zo daga wasu ƙasashe
'Yan asalin guri. Su su ne su za a ce su suke da haƙƙi, saboda yanzu su aka zo ma. Kuma duniyan nan ba wai iya jikokin Abu Lahab ba, jikokin kowa yanzu a duniyan nan a watsa suke. Ba wani da ya isa ya ce a duniyan nan asalin tsatsonsu suna da buƙatar su taru a guri kaza saboda asali kakanninsu suna a can. Ba wanda yake faɗa wannan a wannan duniya ɗin, ba wanda yake wannan lissafi ɗin. Wa illa kafin kakannin shi fa, shi ma guraren da wani lokaci za ka yi an ce kakannin mutane suna nan, in ka tara su ma kakannin zuwa suka yi, ba su ne asalin gurin ba. Yanzu a ce duniyar nan akwai buƙata yanzu kamar duk wani sharifi a ce asali dan Saudiya ne, saboda haka sharifai a duniya akwai buƙatar gaba ki ɗaya su kwasa kayan su su koma Saudiya. Ba wani mutumin da yake faɗar wannan. So ni me nake so in ce, wannan ƙa'ida ce ta asali musulunci ya zo da shi, kuma duk wannan ci gaban da suke cewa an yi da tushe na asasi da akan wannan ka'ida suka gina shi ne.
Gafarta malam, Okay, na'am.
Muna da kira ne?
Eh, ya yanke insha Allah in sun ƙara kira.
Wannan asali ka'ida ce ta kariyar kai. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan damar? Walaula daf'ullahi annasa ba'dahum bi ba'din. Allah yake cewa ba dan mun sanya wani ba'ali na mutane ba ya kare kanshi, lahuddimat sawami' wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira. Difa'i Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai asali kare kai ne. Me yasa Allah ya ce wani ba'alin mutane ya kare kai daga wani ba'ali? Saboda akwai ba'alin mutane su me ya dame su? Ruguza komai da komai. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara bayyana wannan hukuncin na ƙa'ida ɗin kariyar kai, wanda shine tubali na asasi na yaƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma abin da muke kira a yaren addini da jihadi. Allah ya gwama shi da cewa bahasi ba wai shine a dan ma wasu wata fahimta ba. La ƙa'ida in ana so a wanzu, wannan yasa Allah ya kawo guraren bautar Yahudawa. In ba damar babu su ma don ruguzawa za a yi. Guraren bauta da Kiristoci suke ibadarsu, ko ba ce guraren ibadar Yahudawa, guraren ibadar Kiristoci, guraren ibadar Musulmi. Ma damar aka ce ba wata ƙa'ida, kawai duk abin da ka ga dama ka yi a duniyan nan, wannan yana nuna cewa ɗan adam ba zai zauna lafiya ba. So akwai buƙatar a samar da ƙa'idar mutum yana da haƙƙin kare kai. Wannan duk abin da ake faɗa a yanzu. Illa kawai akan yi murguɗa shi a yi mishi menene mummunan fahimta ma'al asafi shadid. Wani lokaci har da musulmi kaji ma yana faɗa abin da yanzu a duniya su wayayyun ba wanda zai faɗi wannan. Kamar misalin da na buga, a zo a ce akwai buƙatar duk wani wanda asalin shi balarabe ne na Saudiya yanzu a kowace ƙasa yake a duniyan nan ya kwashe kayan shi ya koma Saudiya. Ba wani da yake faɗar wannan, ba wani da yake faɗar wannan. Wanda su kuma Saudiya za a zo a ce akwai buƙatar waɗanda iya yanzu misali muƙaddara akwai sauran jinin Bilalu da yake a nan gurin, a ce a kwashe su a mai da su Ethiopia, tunda asali Bilal ba ɗan Saudiya ba ne, bawa aka kawo shi ila akiril ka'ima. Farisawa da suka zama Larabawa, a ce akwai buƙatar su koma Farisa, 'ya'yan Salmanul Farisi ne maulana. Wannan ba wani wanda yake faɗan wannan a dai duniyar masu hisabi da lissafi na hankali. Kuma da yanzu wani da saura za su taso su ce za su yi haka, duniya da duk abin da aka mallaka, har da malaman nan yanzu da suke irin wannan istidlalin da ba hankali a ciki, za su jawo ayoyin Alkur'ani su ce ana so a ruguza Saudiya ila akiral ka'ima. Wannan ka'ida ce da ta haƙaƙa kuma a duniya nan ba yanzu ba, ko a wancan lokacin ba zai taɓa yiwuwa a yi wannan lissafin ba a zauna lafiya.
Ƙa'ida Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ƙa'idan menene? Kariya. Wanda duk cikar yaƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaƙoƙi ne na menene?
Kare kai.
Kariya. Wannan kuma ba wai kawai wai wani abu ne mai kyau ba, la, ƙa'idar duniya yanzu akan shi ake tafiya. Abinda suke ce ma addifa'u anin nafs, kare kai. Me yasa? Saboda da shi ne zai zama cewa rayuwa ta wanzu. Wa illa in aka ce ba kariya, wannan yana nuna akwai buƙatar menene? An ba wasu dama da duk abin da suka mallaka na tasalludi akan a guraren da suke da gurace-guracensu suke so menene? Su haƙƙaƙa masalihudinsu. Wannan yasa dole a komai a ƙa'ida ta addini in ya auku, kafin ka yanke hukunci in yaƙi ya kace me, kana da buƙatar ka bincika wa yake kariya, wa yake kai hari. Kuma dole ne, ba kuskure ne ka kalli abu sama-sama ba, kana da buƙatar ka gano asasi me ya faru ne. Wannan ne zai sa ka iya gano wa yake difa'i, wa yake menene?
Kai hari.
Yake kai hari. Kuma bincike na Allah da annabi, wannan ne zai iya baka dama ka iya yanke hukunci. Kuma wannan ne in musulmi ne, wannan ne zai baka damar cewa eh, wannan yanzu jihadi yake. Amma in ya zama la, ba jihadi ba, shi ba kariya yake yi ba, la shi ne ya tada ruɗu da rigima. Ko da ko yanzu ya ce jihadi ne, ya jawo ayoyin Alƙur'ani, wannan yana wani abu ne da menene? Ba shi ne mizani da ma'auni na karɓa sunan jihadi ba. Wanda a dunkule akwai abin da muke faɗa a yaren ɗalibai. Shi a komai kana da buƙatar ma'auni ne kafin ka shige shi, wanda wannan abubuwan za ka rinka mai da su ya zuwa ga menene? Wannan ma'auni ɗin.
Wannan ma'aunin.
Abin da muke kira da addabita ko ƙa'ida. Me amfanin ƙa'ida? Saboda abubuwan da suka gefe-gefe ka mai da su zuwa ga menene?
Asalin wannan.
Zuwa ga asali. Kuma tashin farko kakan fara bayyana asalin ne, sannan ka ɗauki waɗannan abubuwan ka auna su da Da wannan asali.
Wannan asalin. Saboda haka a nan gurin muna da wato ƙa'ida ta asasi ta kare kai.
Ta kare
Wanda wannan ƙa'ida ɗin, kamar da kuka ishara, Alƙur'ani ya yadda da ita, ya yi ta'ayidinta, kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa na duniya a yau ma sun yadda da ita.
Su suke. Hadda azzalumai ai ba zai yi su ce ma duniya zalunci suke ba, hadda yanzu masu zalunci. Me ake cewa? Cewa kare kai suke. Kai yaran wani ya ce ban san wane kare kai ba, kare kai a ce kuma ka shiga hurumin wani da sunan kana kare kai. So muhimmi me nake so in ce, wannan ka'ida ce da yanzu a duniya duk mai bibiyar duniya ya yi imani da Alƙur'ani ko bai yi ba, ya sani yanzu duniya akan wannan abin ta ginu. Ƙur'ani tun farko, tun a wancan lokacin shekara dubu da ɗaruruwa da suka wuce, ƙur'ani ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ƙa'ida ɗin, wanda kuma al'umman musulmi akan haka aka gina su, cewa ƙa'ida ta asasi shine menene? Kariya. Kuma ma damar ba wannan kariyar, to ba wai iya maganan musulmi ake yi ba, la ba wani abu da zai wanzu a duniya ɗin nan cikin yadda ya kyautu da dacewa. Laguraren sauran addinan sama ɗin, Yahudawa, Kiristanci da sauransu, duka za a wayi gari ba su mana. Alƙur'ani abu na gaba da ya ishara da nuni cewa wannan ƙa'idar da na ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gino aka yi da Jihadi a tafarkin Allah, wanda muke kiran shi da jihadi kamar yadda na faɗa, ba wani abu ba ne da ya keɓanta da ma'aiki ba fa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu, ba aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne kawai ba. Balantana kila wani ya zo ya iskaliya, me yasa ya zama annabin ku ya da sauran annabawan? Je ka bibiya ka gani. Ƙur'ani yana so ya ce wannan wata sunnar Allah ce da annabawa sun gudana a kanta. So ɗaya daga cikin, za ka iya tattara duk cikar yaƙoƙi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, ka ce difa'i ne akan musulunci da al'ummar musulmi. Za ka yi kalma ɗaya.
To kariya ne ga musulunci da musulmi.
Da al'ummar musulmi.
Daga ƙetare iyakan masu ƙetare iyaka.
Ƙetare masu ƙetare iyaka. Shi kuma ƙetare, ba wani wannan yanzu a duniyan nan da yake cewa ka zauna a keta ma kar ka kare kanka. Wannan yasa ƙa'ida ce in aka keta ma huruminka, za ka ji suna cewa kana da hakki na ka kare menene? Kanka. So saboda haka wannan yasa kuma aya Alƙur'ani ce ƙarara, la ikraha fid din. So musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wasu suna ɗaukar jihadi yana nufin akwai buƙatar, kaga lokacin da muna yara haka ake yin, an ce za a ce ya kamata a zo a yi jihadi. Me jihadi ɗin Maulana? Waɗanda ba su ji ba su gani ba, Maulana a ce su emoneke da ila akiril ka'ima, wannan sunan shi jihadi? La, ba tilasti a addini, ba tilasti a addini. Ƙungurungun musuluncin ba a tilasta mutum a kan shi. So kaga wannan yana nuna cewa rigima da saɓanin mazhaba shi ma baka isa ka sa wani ya yi taka ba. So in musuluncin gungurungun ba tilasti a kai, ina ga riko da wata mazhaba?
Gafarta malam, kun ɗauko maudu'i mai muhimmanci ga
La, ba mushkila, wannan kawai muƙaddima nake yi. Zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga bahasi da malam.
To insha Allah, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku.
Allah ya nuna mana.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin malamin da suka gabatar mana da waɗannan jawabai ɗin, Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, nake muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.